Wato abin da ya faru shine lokacin da Tinubu ya hau, ana rantsar da shi, wannan batun na janye tallafin mai. To gaskiya tun daga lokacin ne al'ummar Najeriya suka shiga cikin wani hali na ni'yasu. To da ya ga ana wai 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 wai, so da kuɗin ne na tallafin man, kuɗin da aka tara sai ya ingiza wa gwamnoni kuma su yi tasiri a cikin rayuwar jama'a da suke can ƙasa. Har ga Allah, da aka ƙasar nan ba a gwamnoni maƙudan kuɗi irin yadda Tinubu ya yi ba. To kuma can ƙasa ana wai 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 su. So aka daina kuka da shi a can gwamnatin shi ta ce ai can yana tura ma gwamnoni kuɗi da sauransu. So haka bai kamata a yi kuka da gwamnatinsa ba. In ma za a yi kukan su ne su a ce gwamnonin jihohi. Domin abin bai kawo can yankunan karkara, wato grassroots. Kuma akwai batun local government, aka ce a ba su batun yancin cin gashin kansu, a dinga ba su kuɗaɗe suna aiki kai tsaye domin talaka ya gani. To har ga Allah, yawancin gwamnonin ɗin ya je wajen su ba su tura, su suke aikin kai tsaye. In kuma gwamnatin jiha ta ce ta aiki kai tsaye local government, to kai ma ka san ba zai kai ga talakawa ba. Kuma musamman ga arewa inda matsalar tsaro ta yi kafin yanzu. Kusan kullum a ce an kai hari na an kashe sojoji da sauransu. Kuma tsoron na a kafa su a ce sai an biya kuɗin makamantansu. Ga takin yanzu tsada, ga abubuwa suke tsada. Bana da ce amfanin gona bai ma yi tsadan da ya kamata a ce ba, sun kashe kuɗi sun sai takin menene, sun zo amfanin gonan ya zo ya ƙara ƙasa warwas. Ta gwamnati kanta gwamnati aka zargin ta buɗe bodoji kan iyaka, an shigo da kayayyakin abinci, sai zama manoma su ɗora hannu a ka, sai da in aka kai aka kama takin ba su iya ba. Har ga Allah, wasu gwamnonin suna aiki na kan gane yankunan karkara. Na kusa da mu nan zan iya cewa ni ba wani APC ko na yaban Uba Sani ba ne, amma duk da ka shiga in yankuna nan misali za ga asibitoci firamare ko ke wasu sun ce ayyukan da ya gada ne wajen El Rufa'i, dama akwai ayyuka ƙasa shi kuma da ya zo ya wutar. Amma da Allah su na ƙasa grassroots ɗin ba sa ganin wanda ya a rayuwarsu. Sai kullum ake wai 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 wai, kullum ake wai wai. A ɗan na Iran misali da Isra'ila da Amurka ya zo ya sa mai ya tashi ma ya tashin goron zabi, ya zama lita ɗaya kusan 1,500 da makamantansu. Kaga shi ma dole ya zo tasiri a rayuwar ta talaka. Mu dai ina da da hau mota kai shekara 2, tunda mai ga sigarin ya hau keke napep na 200, 300, je zan je dawo. So haka gaskiya dole ne Tinubu ya ce gwamnoni a tambaye su ya suke da maƙudan kuɗin da yake ba su, tunda can talaka shi bai gani ba. Ya za a tafi ko kuma rashin zama a tsara ne da kuɗin zai tasiri. Amma yanzu an fara kamfen, yanzu an fara kakan neman zaɓe, kaga fastoci ko ina, to kuɗaɗen sun ɗan fara shiga hannun mutane, ana ɗan saka musu kuɗi, ko 'yan siyasa za mu ce yawancin suke kan madafun iko da kuma suke nema an fito da kuɗin, talaka suna ɗan abin nan kawai ana ja musu kunnen su guji a san taliya, su guji a shan 1,000 da makamantansu. Amma har da Allah ba a taɓa gwamnati ta saka ma gwamnoni kuɗaɗe kamar yadda Tinubu ya ba. Tabbas ya janye tallafin mai, amma kuma saka ma gwamnoni maƙudan kuɗi fiye da ke zato. Ya kamata a ce an gani a wani talaka. Shi kuma talaka yana wai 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 har yanzu da makamantansu. Haka su gwamnonin jihohi ya kamata a tambaya. Ƙananan hukumomi har sa na hoto. An zo abin da aka ba su, in ba ka ba saka ma ƙananan hukumomin kuɗi kai tsaye su dinga aiki wa mutane, hanyoyi na abin nan, takin da makamantansu, asibitoci na lafiya, primary health care, duk da irin wannan abu da aka sai tasiri a jama'a. Haka na local government su ake grassroots. Gwamna kai tsaye ba je grassroots ba, shugaba Tinubu ba je grassroots ba. Har ga Allah ina ke kai kuɗaɗen? Ni na fi ganin laifin a wurin gwamnoni. Tabbas ba su da baki a na dama Tinubu magana. Tinubu ya saka ma gwamnoni kuɗi. Ko gwamnoni ya haka da kuɗin, talaka kuɗin su talaka sa ta suna wayo wayo. Yawanci gwamnonin ma suka sun tayi Abuja, kullum suna Abuja, kullum suna Abuja. Mun ga mai Tinubu na wani harka ga su ne a gaban shi, zai ba ƙasa a cikin da a bi shi. Amma ku da kuke na ƙasa ɗin ba kwa ganin shi. In ba yanzu ɗakin neman zaɓe ya zo ba, za a fara zuwa ta'aziyya, kuma fara zuwa taron suna, an ta fara zuwa taron biki, irin za ka fara ganin 'yan siyasan yanzu sun sauko, ana komai da komai da su, an maka da su a gasa ƙofar gidanka. Amma da an gama sun tafi, to kai kuma bayan shekara 4 ko wani abu da sauransu, ka kira mutum a waya ba zai ansa ba, ka je ofishin shi ka gan shi gagara. Irin wannan abubuwan ka ta kiran waya a tsari za ka su 'yan siyasa ke kiran mutane za a waya suna a'a, aka tashi lafiya, ya dan tura akan ɗinka, a dan tura maka dan wani abu. So haka har ga Allah, har ga Allah, Tinubu na da bakin magana zai challenge, ya kalubalanci gwamnoni. Har ga Allah, Tinubu da bakin magana zai kalubalanci gwamnoni.
Saboda ba ƙaramin ma'aikatan kuɗi ya saka musu ba. Su kuma talaka suna wayo wayo wayo, ba gani a ƙasa ba. Amma babban abin da ya tasiri matsalar shine, kaga mu nan matsalar tsaro da kuma maganar mai, matsalar tsaro da kuma maganar mai, matsalar tsaro da kuma maganar mai. Abun ya zama kamar siyasa, kamar akwai wanda suke amfana da matsalar tsaron. Ko yake suna magana ɓangarorin tsaron, sun ce akwai masu amfana da matsalar tsaron, shi sa ba su ta ƙare. Gashi na kashe manyan sojoji, a kashe ƙananan sojoji, mutum ba dama ya fita. Abin ma dan nan hanyar, misali muka na hanyar Birnin Gwari, abin ya ɗan yi sauƙi. Ba ka ba, wane mutum ya isa ya tafi can da sauransu? Ga jihar Niger, ga can Sokoto, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sun Zamfara, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum kullum a ce an farmaki, har ma wai 'yan ta'adda ke ba da wani ultimatum, ke ba da wa'adi ga da gwamnati ko a saka musu wasu kuma sama da ƙasa ta haɗe da dai makamantansu. So haka Allah, Tinubu ne ƙoƙari. A tambayi gwamnati ba su bakin magana. Ni nakan faɗa, nakan ce ba mamaki za a ci zaɓe a can ƙasa, amma can sama kan to za ta yi wahala, domin jama'a su suna gan kaman Tinubu ne, Tinubu zai fice ya jefa talaka a cikin wahala. Kuma haka Allah, ni ba ana ma Tinubu ba, amma saka musu kuɗi fiye da ake zato.
To, Dr. Ishaq Gulbi, ka taɓo batun tsaron nan. Shi ma ɗaya ne daga cikin abin da yake dabaibaye harkokin ci gaba. Kila ta yiwu ko da gwamnonin nan sun so su gudanar da wasu ayyuka na ci gaba a lungunan karkara a fiye da a wajen manyan birane da ke cikin jihohi, kila za su iya fuskantar wahala wajen gudanar da waɗannan ayyuka, ko waɗanda aka ba su aikin zuwa ma wurin su gudanar da aikin yana suna cikin haɗari, wato suna cikin halin ɗarɗar. To amma shi kaman gwamnan jihar Niger ya fito a wata ɗaya daga cikin kafofin yaɗa labaran ƙasar nan, ya tabbatar da wancan magana da kake cewa lallai suna samun kuɗi. Ya kuma tabbatar da cewa shi kam saboda ma haka kila ko da ke ba hakan ya faɗa ba dai, amma a zo ana fassara cewan da ya yi ko ba a naɗa shi ba shine zai shugabanci yaƙin neman zaɓen sake dawowa da Bola Ahmed Tinubu. Kila wasu za su iya fassara su ce a'a, kila saboda kuɗin da suke samu ne. Amma da ya zo kan batun tsaro sai ya ce akwai tsaro. Kuma wasu suna ganin kamar wannan magana da ya yi na cewa akwai tsaro kamar ya taɓa zuciyarsu, saboda jiharsa ta Neja ma ba a cika samun tsaron ba kamar yadda ake yake faɗi. Wato kullum ma sau da yawa ko kamar ma ana jira sai ya fita ƙasan waje ne ko zuwa wasu wurare haka, sai ka ji an kai hari a wasu a ƙananan hukumi na jiharsa. Shi kuma ga yana ƙoƙarin ya tabbatar ma al'umma cewa akwai tsaro. To ya za a haɗa wannan magana da gwamna yake yi? Ya dai tabbatar da cewa ana samun kuɗi, kuma ya tabbatar da cewa akwai tsaro. To ba mutane sai suna ta mushi, wasu ma za a iya cewa ba za a ce mugun fasara ba, amma kila su yadda suka fahimce shi kenan. Suna mishi kamar tofin alatsi ne da sauransu haka. Kana ganin wannan ya dace a tsakanin gwamna da ya san cewa a jiharsa da ƙasa akwai matsalar tsaro, kuma ya fito saboda kila tagomashin da yake so ya ƙara samu wajen shugaban ƙasa da gindin zama ya riƙa faɗin cewa akwai tsaro? Ma'ana kenan ko da kila ya ziyarci shugaban ƙasa, irin waɗannan gwamnoni ba za su faɗa ma shugaban ƙasa ainihin gaskiyar abin da yake faruwa ba a jihohinsu. Ya ka dubi wannan al'amari?
Yawwa, shi gwamna a jihun shi ne akwai tsaro. Tunda ina kuma kana tsaro da makamanta, a jihun shi akwai tsaro. Kuma ka san babadanci ake yadda shugaban kasa ya saura kwanakin baya ko lokaci ba nan shi aka komai yana tafiya daidai ba. Abin da Tinubu ya je ana ka faɗa mishi komai daidai.
Ah, shi amma baya sauraron kafofin yada labarai ne.
Ba duk babadanci su zagaye shi, barka da zuwa, ana labarai ba ce da sake musu daban ba, kuma labaran za a kunna mishi rediyo ba ne. Lokacin da wancan marigayi shugaban kasa Buhari yake nan, an ce da ake buga mishi ko ya ce ya sauran BBC, gaskiya ba ce ya sauran BBC, ina sauran Muryar Amurka da wasu wanda sauransu. Amma akwai zargin cewa dalilin da ake kai mishi ma ba ta talaka ba ne. Kuma ma ko an ƙasar nan sai a hankali. Za ka iya zama shugaban kasa amma ka zama kawai ga nan da su rogo a baka bawo da makamantansu. Sai abin da aka yi za ka sa a je a yi, amma ba ka bibiya ba. Za ka yi amma ba ka bibi me ke faruwa ba. Ban manta abin da ya faɗa tsakanin misali a shi marigayi Buhari da wannan shugaban NHIS, Professor Usman Yusuf. Da yawa abubuwan da ke faruwa sai Allah ka ta faɗa mishi. So aka tuni gwamnati suna zuwa fada suna fadanci, suna gaya mishi ƙarya akwai tsaro da dai makamantansu. Amma kamar da kace ta kofin yaɗa labarai ɗin sannan akwai tsaro ko babu. To kuma Tinubu na sauran BBC ne, Tinubu na sauran Amerika, ko Amerika ma Trump ya dakatar da sashen Hausa, ba a jin komai da makamantansu. Saka su kullum suna mishi komai lafiya ne. Kullum gwamnoni suna mishi komai lafiya, a saka musu kuɗi. Amma maganar tsaron nan, mu da kan gwamnoni.
Gaskiya an taɓa cewa shugaban ƙasa ya ce duk ko Abacha ne cewa duk ƙasar da aka yi awa 24 ba tsaro, to akwai sanin su shugaban da makamantansu.